So wannan shine. Sai a dai ɓangaren trading strategy and tactics ɗin, sai kuma abun nan akan Fibonacci. So ita wannan yadda ake amfani da ita, tana fitan mana da daidai inda za a samu mai reversal ne a kasuwa. Tana fitar da inda za a samu mai reversal a kasuwa. Misali, in ana downtrend kamar nan gurin, so sai kake so ka gane cewa ina ne inda in an zo an zo gurin an gama yin mai, misali impulsive, aka kuma za a yi retracement. To kake so ka gane cewa ina ne inda in aka je gurin an kammala wannan retracement ɗin, daga nan za a fara sabon impulsive. So in mutum baya amfani, bari cire wannan. In mutum bai gane abun nan yake da suna support and resistance da aka koya mana, an yi impulsive, ga yanda za ka fitar da support da resistance ɗinka, kai selling a resistance ana downtrend. To mutum sai ya amfani da ita Fibonacci. Tana da matuƙar amfani, tana fitar da kuma setup mai kyau. So zaka je zaka ɗauko ta, sai a danna nan, sai a yi ƙasa, ga ta nan Fibonacci retracement, ya danna kanta. Idan ana yin downtrend, zaka zano ta ne ta sama, ta sama. Da ka ɗora hannunka kawai ka ringa jan shi ƙasa, ka ringa jan shi ƙasa, ka ringa jan shi haka. Na ɗora da kan wannan swing point ɗin na sama zuwa wannan na ƙasa. An yi impulsive a nan, za a koma a retracement. Sai nake so in gane cewa ina ne inda an koma daga daidai nan gurin an kammala wannan retracement ɗin da za a yi, za a juya a ci gaba da yin ƙasa ne. So ita wannan Fibonacci tana da wasu level guda biyu, shine na mai 61 da kuma 50 da kuma 50. Wannan zone ɗin suna da ƙarfi sosai. In dai ana trending, aka yi impulsive, aka zo aka yi creating na mai lower low, ko za a ɗaga a yi creating na mai lower high. So za ka zana ta daga nan zuwa nan, za ta fita ma da daidai nan gurin. In dai aka taso ana yin retracement nan, kaga an zo an yi testing na mai 50 ko kuma 61.8 na ita Fibonacci, sai aka fitar ma da ɗaya daga cikin reversal candles ɗin da ake da su. So mutum zai abun nan akan nan gurin, zai shiga kasuwa a daidai nan gurin, trend ɗin zai faɗi a daidai nan. Shine kamar yadda kuke gani a nan, suka yi impulsive, suka kuma za su yi retracement, sai suka zo suka yi testing na mai 38.2. Wannan zone ɗin shi ma yana da ƙarfi, amma kuma majority an fi samun reversal akan 50 ko kuma 61, a kansa aka fi samun reversal a kasuwa. So shine kamar yadda kuka gani an koma. To kuma idan aka ce ana samun abu, ba wai ko da yaushe dolen dole sai an je wannan gurin ba, ana amfani da majority ne. Idan aka ce majority suna zuwa kan 60 ko kuma 51 ɗin nan, to ba wai yana nuna ma cewa dole in an zo kan fa 38 sai aka fita ma da reversal candlestick din, to ba ka ba dole sai an je kan 61 din ba. No, shi ma 38 din yana yi, amma kuma dai ya fi ƙarfi, sun fi kan zuwa 61 ko kuma 50 din. A daidai nan gurin aka fi samun reversal. So shine kamar yadda kuke gani, bayan an zo kan 38 din suka kulle harami, daga nan kawai mutum sai ya yi selling a nan, za a abun nan da shi. Sai aka zo a ƙara aka ka shiga a nan gurin, aka yi wannan impulsive din, sai aka gama impulsive a daidai nan gurin, kana jira a koma mai retracement, ka ƙara samun wani signal ɗin da aka yi selling, tunda downtrend ake yi, kai selling kaɗai kake nema. So shine za a ƙara zana ta daga nan. Misali, zan goge ta, aka shiga ka ɗauko ta, aka ɗauko ta aka sai ka zana ta daga daidai inda trend ɗin ya fara, aka fara impulsive ɗin, daga daidai lower high ɗin zuwa lower low kenan. Shine kamar haka. A zana ta daidai da daidai, ta hau kan shadow ɗin da yake can sama, jelan candle ɗin da yake sama zuwa na ƙasa. In ta girma mutum sai ya rage ta. In ka kama ƙarshen wannan ɗigon, ga wani ɗigo nan a daidai nan gurin, so zai ringa jama ita zuwa duk inda kake so. Haka ma in ta sama ne, shi ma ka kama daidai nan gurin ka ja shi, zai ringa jama da inda kake so. Shi kuma wannan ɗigon da yake ƙasa shine moving ɗinta, ba tsawo za a ƙara mata ba, ba tsawo ta sama ba, tsawo ta ƙasa ba, kawai kana so ka ɗan gyara ta ne. To in ka danna shi za ta ɗauke da cancaka, sai ta ringa, sai ka kai ta zuwa inda kake so. To misali, za ka zo ka sata daga daidai wannan high ɗin zuwa kan wannan low ɗin, afuwan, zuwa kan daga daidai kan wannan high ɗin zuwa kan wannan low ɗin, domin ta fitar ma da wannan reversal ɗin. An ji daidai guri kaza, daga nan za a ci gaba da yin ƙasa. To shine za ka ɗauko ka zana ta haka. Kun ga ta taɓa mai ƙololuwar sama, ta taɓa ƙololuwar ƙasa. Misali, trend ka samu a daidai nan gurin, sai ka zana ta daga nan zuwa nan gurin.
Bayan ka zana, me ya faru? Aka trend ɗin ya ɗaga, aka je aka impulsive. Ina suka je suka yi testing? Kan 61.8. Ana zuwa kansa sai aka kulle ma wannan candle ɗin. Next da ya fito sai ya kulle a bearish. Kaga an samu mai engulfing kenan. Daga nan zaka shiga wannan trend ɗin, za a sako da kai. So shi ma nan gurin kamar yadda kuke gani, shi ma abu nan ɗin ne ya canja direction ɗin. Wannan cycle ɗin ne ya riga ya kammala, dole za a juya daga yin down za a koma zuwa up. So kai da kake da karatun level, ana zuwa nan gurin daman ba ka ƙara neman wani mai selling opportunity ba, buy za ka nema, saboda ka riga ka san wannan abun nan ɗin ya riga ya kammala, ya riga ya kammala. So daga nan kawai buy za ka fara nema. Misali kamar nan gurin, misali kamar daidai nan gurin ana yin uptrend ko? So in ana uptrend, za ka zano ta ne daga ƙasa ka kai ta zuwa sama kamar haka. Za ka ɗauko ta daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin. Ga mun zana ta daga nan zuwa nan tunda ana yin uptrend ne. So bayan an zana ta an yi wannan tashin, sai kake so gane in sun dawo wannan retracement ɗin daidai ina za su zo. Kaga suna zuwa kan 38.2, a kulle ma abun nan. Daga nan mutum zai shiga sai a ƙara ɗagawa da shi. Abun nata simple ne inda an natsu, ba ta da wata wahala wajen zanawa da kuma yadda take aiki a market. So shi ma nan kun gani, bayan an ɗaga daga nan zuwa nan gurin, sai kake so gane ina ne inda an dawo retracement ɗin nan, daga nan za ka shiga. So shine kamar inda suka zo kan 38.2 sai kulla abun nan sai a shiga. Amma nan gurin ma, shi ma nan gurin level ɗin ya riga ya kammala ne, wannan up ɗin da ake a riga an abun nan. So in Allah da dai muka kai karatun level ɗin nan, duk za a fahimci abun yadda ya kamata. Kowane strategy da ka sani, yawanci sai an san level sosai, sai an san level, saboda da shi ne za ka gane cewa wannan trend ɗin ya riga ya ƙare ko kuma mai breaking za a yi. Kamar misali daidai nan gurin, kaga an zo an yi testing a nan sai aka tashi kamar abun arziki. Suna zuwa daidai nan gurin kawai pattern suka gama haɗa, sai kuma suka da suka ci gaba da yin ƙasa. Kaga ba ƙara ɗaga an je an yi creating na wani higher high ɗin an dawo yin higher low ba, saboda me? Shi wannan cycle ɗin, wannan uptrend ɗin da ake ya riga ya kammala ne, dole down za su koma. So shine in muka yi karatun nan, duk abin da aka zo a koyar za ku ga yana zuwa muku da sauƙi sosai, saboda ku riga za ku iya gane cewa wannan level ɗin ya riga ya kammala fa. Uptrend ɗin da ake, misali in trend line ne haka, aka zo aka yi testing, aka yi testing, aka yi testing, ana zuwa kan gurin, kai ka riga ka san cewa wannan tafiyan akwai sauran tafiya up da za a yi, ko kuma kai ka riga ka san cewa wannan up ɗin da ake fa an riga an kare shi, down za a koma yi. To shi yasa ko a nan gurin sun kulle ma ɗaya daga cikin reversal candles ɗin da ake da su, to ba za ka ba a daidai nan, saboda kai ka riga ka san up ɗin nan ya riga ya kare. Ko da sun ɗan tashi ɗin, za ga ba wani saman kirki za a zo ba, daga nan kuma za a zo za a ci gaba da yin ƙasa. So shi yasa da abin da za a koyar, in dai an yi abun nan akan level ɗin, insha Allah sai ga sai an fi fahimtar shi yadda ya kamata. So a dunkule dai wannan shine magana akan ita Fibonacci. Sannan kuma ana amfani da ita kamar mutum yana long trade ne haka, ba irin scalping ɗin nan ba. Kamar misali, bari mu ɗauka, ina za mu ɗauka ne? Bari mu ɗauka daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin. Kun ga muna da higher high a nan, sorry, muna da lower high a nan, muna da lower low a nan. So zan ga za ta fitar mana da daidai nan gurin inda za a shiga a nan. Inda za a shiga a daidai nan gurin, daga nan trend ɗin ya faɗi zuwa ƙasa. Za a zo a ɗauko ta haka. Daga wannan high ɗin muka ce zuwa wannan low ɗin, sai ka jawo ta zuwa nan.
Mun zana ta daga nan zuwa nan gurin. Muna so mu ga in an ɗaga ɗin nan, daidai ina za a je, wanda daga daidai kan gurin za a fara yin mai reverse. So kamar yadda kuke gani, a nan muna da mai 61.8, sannan a daidai gurin ya zama mai resistance, support, support. So amma bayan an ɗaga, ana zuwa kan shi sai ya kulle mai harami ko sai trend ɗin ya ɗan sauko kaɗan. Kai tunanin ka fa, ya za a ci gaba da yin ƙasan nan? Amma me? Saboda level ɗin bai riga ya kammala ba, akwai sauran tafiya da za a yi zuwa up. Shi yasa kawai suna ɗan yin retracement ɗin nan kaɗan, daga nan kuma sai suka ɗaga, sai da suka je daidai nan gurin, daga nan ne trend ɗin ya faɗo zuwa ƙasan nan. So mutum shi da ya riga ya san level haka, misali an yi 1 a nan, an zo an yi 2, shi already ya riga ya san cewa dole akwai ragowar level 3 da za a ƙara yi, dole cycle ɗin nan bai riga ya kammala ba. To kaga ko da an zo an yi testing akan 61.8 ɗin nan, sai aka fita mai reversal candlestick ɗin, zai iya shiga a sayi what? Scalping haka. Amma a matsayin long trade, dole ya riga ya san akwai ƙarashin level 3 da ba a yi ba, kuma dole dole sai an yi wannan level 3 ɗin kafin nan market ɗin ta zo ta ci gaba da yin drop. So shi yasa bayan an abun nan kawai sai suka tashi, an yi wannan reverse din, saboda dai a gaskata ma karatun ka. Gashi nan ya zama mai support, support, resistance. So ana zuwa gurin kuma gashi kuma ya zo a mai matsayin 61.8 na Fibonacci, sai aka ɗan yi reversal kaɗan. Ana yi reversal ɗin kuma, boom, sai aka ƙara tashi zuwa sama. So shine wannan na level ɗin yana da matuƙar muhimmanci. So shi yasa in Allah da muka yi karatun akan shi, komai za ku ga yana zo muku da sauƙi sosai. Kuma da abin da aka yi, mutum da ya je kan chart yana kalla sai gane cewa yanzu fa an yi, misali an yi level 1 ko 2 ko 3 haka. To in ya riga na san cewa akwai sauran tafiya da za a yi, saboda ko da an fitar min da reverse a daidai nan gurin, ba zan riga an ba, saboda na riga na san cewa akwai sauran saman da za a yi ko kuma akwai sauran abun nan da za a yi. So wannan dai shine bayani a taƙaice. Ina jin shine ƙarshen kusan abubuwan da ya koya mana a cikin wannan littafin na shi candlestick din. Mun yi candlestick anatomy, mun yi candlestick pattern, mun yi market structure, mun yi time frame and top down analysis, mun yi kuma trading strategy and what? Tactics. Wannan na 'yan dabarun da ya abu nan ɗinmu. So ina jin dai su ne kusan ƙarshe da ya raguwa. Abin da ya rage kawai mu bi money management, risk management, risk reward ratio, sai kuma wannan kammalawar da ya. So shine kawai wannan, kuma duk mun riga mun yi shi a karanci. So insha Allahu idan duk babu wani matsala dangane da karatuttukan da muka yi, wanda yake da matsala dai a cikin littafin nan complete zai iya abun nan, ko kuma akan basic, sai mu duba mu gani. In an ga ba wani matsala, insha Allahu sati mai zuwa za mu fara advance, wanda shine babban karatu sosai, kuma sai an tsaya an mai da hankali akan shi, saboda gaba ɗaya shine ma market ɗin. Mutum bai san shi ba, gaskiya ba ta yadda za a yi ringa cin riba a kasuwa, saboda da shine za a gane cewa ana uptrend fa, wannan saman da ake ya riga ya kare ko kuma bai kare ba. Ana yin downtrend, da shine za a gane cewa wannan down din ya riga ya an kammala yin sa ko kuma da sauran abun da za a yi. So shine dai insha Allah bayan an kammala shi advance din, kamar yadda na faɗa, akwai abun nan ɗin da za a zo sai a yi, misali kamar support and resistance. Za mu zo mu faɗaɗa bayani sosai akan shi. Abin da yasa ba za a yi ba yanzu, ko da an yin, za ga wani gurin gashi, misali nan kana da support, nan kana da resistance. To sai aka ce ma dai an zo kan resistance nan dole za a juya, kuma sai kaga an zo gurin sai aka yi breaking aka yi sama. To mutum zai ta mamaki ya ce, to wannan kawai masu littafi ne suka koyar a haka kenan, su gashi a littafin su da aka zo an juya, amma kuma ni na je kasuwa sai naga an yi breaking nashi an yi sama. To duk wannan rashin sanin level ne. Mutum ya riga ya san level nan, sai ya gane cewa wannan cycle din bai riga ya kammala ba. So ko da an zo kan wannan resistance ɗin nan, ba zai abun nan akan cewa da an zo kan shin dole za a juya ba. In ya ga an juya ma, ya san kawai wani ɗan retracement za a yi kaɗan, daga nan dole za a zo a fashe wannan resistance ɗin, sai an je an kammala wannan level ɗin, saboda shine ma complete abin da yake juya ita kasuwar. Kamar yadda aka ce akwai mutanen da ake kira market makers, ba dai bayanin nake so in shiga ba su, amma su ma suna da strategy nasu, wanda in baka iya wannan strategy ba sai ga kana ta shan wahala a kasuwa. So shine wannan na level din, suna da tsare-tsaren yadda suke yin trading ɗinsu, wanda in dai ba su abun nan din, tunda su suke juya a basu da sauransu, to wannan strategy nasu shine zai ringa aiki. Wannan namun kawai sai dai a ringa dan amfani da shi a wani abun nan. To shine dai na shi level din. Insha Allah muka karatu akan shi, sai a zo a ƙara buɗe bayani sosai akan support and resistance ɗin nan da kuma trend line da zai sauran abubuwan duk da aka koyar, da har ita kanta Fibonacci ma da sauransu, duk za a zo sai a ƙara abun nan da su moving average da dai sauran abubuwa duk dai da ya kamata, wanda wa'annan duk mun yi su ne a sai what? Basic. Insha Allah mun gaje karatun wancan, shine babban karatu sosai, shine abin da za a wannan. Amma wannan kawai dai mutum zai dan san shi ne a matakin farko haka, yana dan yin demo sai yana gwada, amma wancan shine karatun da ya kamata kowa ya riga ya sani. So insha Allah anan muka zo abun nan ɗinmu na ƙarshe a wannan satin, sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Wanda za mu fara karatun advance ɗin a sati mai zuwa insha Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan nasara a gare mu da ku baki ɗaya. Bisalamu, kwana lafiya.